Ba ga matan wani gausi ba, abinda take faɗin wasiyan da ya bar musu kenan: su riƙe Allah, su riƙe manzan Allah. Ilimin gani, su riƙe shehinnai, su riƙe ɗariƙa.
Bai canza ba, yanda yake haka yake kullum dai. Maganar shi kenan dai: a riƙe Allah, a riƙe manzan Allah, a riƙe zumunci, a bi shehunnai, a riƙe ɗariƙar Tijjaniya, a haɗa kan iyali. Kullum karatun shi kenan da mu har Allah ya kawo wannan lokaci.
Ne shine ita wasiyar da ya bar musu. Daidai lokacin da ga Annabi Ibrahim da Annabi Yaƙub, abinda suke cewa: fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu ba ce kuna musulmai fakat. Tauhidi sak, shirka sam. Dora su akan wannan. Ilimin gane wannan da ke. Su bi Allah, su bi manzan Allah, su bi shehinnai. Ka san da magana. Su riƙe ɗariƙa da magana. Allah da manzan Allah na kara su aka yi kai tsaye. Abinda ake so a ɗora su a kai shine ku riƙe shehinnai, ku riƙe ɗariƙa. Ilimin gane wannan da kyau. Saboda wallahi ka sani, duk abin da wani shehi yake kai na aƙida ko na tafarki, ka je ka bi ka gani, wallahi yana warware aƙidan da Allah subhanahu wataala yake so a rayuwa, yana warware aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina sahabbai a kai. Ka je ka bi da kyau. Shehu Tijjani a haka yake, ka je ka bi da kyau. In Yasi a haka yake. In ba haka ba, ai in yanzu kai ne za ka yi wasiya, sai ka ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah, sannan ku riƙe fahimtar sahabbai. Ko ba haka bane ba? Domin fahimtar sahabbai janu ne, janu ne. Saboda fahimtar sahabbai zai kai ka zuwa ga tsayuwa akan me Allah ke so, me annabi ke so. Domin Allah ya ce wa mai shaqiqi
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Ce mai shaqiqi rasula, duk wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan ya fito karara ba wanda ke da lasisin abin shi sai wa? Sai Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'min, ya bi hanyar waɗanda ba ne ba mu'mini ba, ya bi hanyar waɗanda ba mu'mini ba. In ana magana imani, babin fari sahabban manzon Allah. A sahabban babin fari Sayyidina Abubakar. Ba shehinne ake magana, shehinnai suna can bayan baya. Ya aka irin wani uba take nan? Saboda me yasa ana ɗora ka a fahimtar sahabbai, wala ka tsallake, amma ana ije ka aka makala maka shehinnai, an gama. Sai sun raba ka da tafarkin Allah, tafarkin manzon Allah. Kuma ku bi da kyau ku gani irin wa'innan matasan da suka riƙe shehinai, ko magana za su yi ɓaran-ɓara ma, wallahi ɓaran-ɓara ma. Ko yau ina ganin wani yaro ya tara gashi, wai yana yin ma wasu yaran ‘yan uwan shi ne, yana gaya musu.
La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Yace wa antum la tubsiruna. Yace wa dalilin saukan wannan aya, sahabbai ne suka zo lokacin sallar subahi yayi, suka dinga tashin manzon Allah, suna ta tashin manzon Allah, ya tashi ya sallah, ya tashi ya sallah. Sai suka shiga daga murya. Ya Allah ya saukar da wannan aya, a ji a tambayi duk wani malami, har malaman salafawa a tambaye su. Ya ce kun san wani abu da annabi ya tashi fitowa, sai gashi kawai annabi ya fito ya zama igiya, ya zama igiya. Irin wa'annan fa shi ake dora sa. Wannan bai ta ce fa aikin shehin nan. Daga a ce annabi hankaka, a ce masa raƙumi, ko ba haka bane? Ita ce fa aƙida. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi riƙe su riƙe wasiyar shi, ku riƙe Allah, ku riƙe manzo Allah, ku riƙe shehinai, sannan ku riƙe ɗariƙa. To a ce su riƙe musulunci mana, kenan me ake so a nuna maka? Ɗariƙa daban, Islam daban. Ɗariƙa daban, Islam daban, ba ɗaya suke.